Da nake yi maka shine fa, jam'iyyar ku ake zargi duk da sa hannu wajen waɗannan hukunce-hukunce. Gashi a jihar Filato an yi saɓatta juyatta a wannan hukunci. A jihar Zamfara, inda kake ta goyon bayan gwamnan jihar, shi ma an yi irin
Yanzu dan Allah dakata, yanzu dan Allah, a Filato PDP ce, APC ce ta kai kara? A cikin PDP fa, a cikin PDP ɓangaren wasu fa suka kai kara fa.
A ba jam'iyyar ka ce ta
Ba jam'iyya ta ce ta kai kara ba.
An ba wa tsohon gwamnan Simon Lalong.
To ai dole ne a bashi gwamnan ma karɓiya za a yi, domin ba su yi primary election akan ka'ida ba. Idan kuma ka ce Zamfara an ce za a yi inconclusive, kuma insha Allah inconclusive ɗin nan za a yi, mutanen Zamfara za su goyi da bayan watan Dauda Lawan.
za a yi
Ni abin da isa, ka san wani abu, ka san wani abu, ina so in ga ma, wallahi ina so in ga ma, ina so in ga an samu canji. Shekara 4 wannan Matawallen yana yi, ba abin da ya tsinana a Zamfara sai haddasa rigima da haddasa gaba. Kai, wata magana ma da i faɗa wa Dauda ba na mancewa, da ike cewa waye Dauda, waye kuma asalin Dauda, abin banza, abin wofi da sauransu. Abin da sauran kafiran Maka suka ringa gaya ma'aiki, shi ya ringa gaya Dauda Lawan, saboda ina kan mulki. Yau sai Allah ya karɓi mulki ya ba Dauda Lawan. Shi isa muna fatan yan Zamfara wannan local government guda huɗu, wallahi ku yarda da canji, ku yarda da cewa wancan ga irin kamun su, to ku zo ku jarraba Dauda Lawan.
Ba kuma
Ku fito ku zaɓe shi. In ya zo, in ya shekara 4 bai muku ba daidai ba, idan wani ya zo sai ku canza shi.
Ba kuma dan Daudan naka ba ne shi ya sanya kake
Ni wallahi ba nawa ba ne. Abin da yasa na tabbata cewa Dauda Lawan mutum ne wanda yake da kishin Zamfara. Kawu Sumaila da nake tallansa ba a NNPP yake ba, ko ba a NNPP yake ba?
Ai kawu tun da
Ina zuwa, ina a'a, ai ya fita.
Eh, amma dai ba
Jobe a NNPP, a NNPP yake, na zo na ringa tallansa a zaɓe shi. Sani Alima Ɗakin Gini a NNPP yake, na zo na ce a zaɓe shi. Ina bin mutane masu inganci ne, don haka ina tare da Dauda Lawan. Kuma mutanen Zamfara, ku fito kwanku da kwarkwata ku, ku nuna kishi. Canji dole ne, canji sai an canza. Mu mutanen limamin canji ne, Alhaji Abubakar Rimi. Tun da kuka canza Dauda Lawan, tun da kuka canza Matawalle zuwa Dauda Lawan, to Dauda Lawan ku zo ku jarraba shi, ku ga shekara 4 shi kuma me zai yi. Idan bai muku wani abu ba.
Abu da ya fara yi wanda kake ganin zai bai mara kunya idan
Gashi kana gani yanzu ya je South Africa, ya je ya siyo irin APC ɗin nan wajen guda 17 ta tsaro. Sannan local government 14 ya ce a ɗebi mutane mutum 300 uku, kowanne ai musu training, a ba su bindigu. Ka san cewa duk ɗan local government ya san sirrin local government. Waɗannan 'yan iskan gari da suke zuwa su kashe mutane su yi wani abu, ina tabbatar maka cewa Dauda Lawan ya tanade su. Kuma yanzu idan an ce mulki ya koma kan Matawalle, ai ba ƙaramin ci baya ba ne. Ko da yake mun san jam'iyyar APC ko kuma shugabanta, ina goyon bayan Matawalle, amma mutanen Zamfara, kar ku yarda da goyon bayan da shugaban ƙasa ike ba Matawalle.
Zuga su kenan.
Eh, kada su yarda, su canza. Tunda sun canza da Dauda Lawan, to yanzu ma su canza. Ku fito kwanku da karkota ku, kar ku zaɓi jam'iyyar APC.
Da a ƙarshen
Kar ku zaɓi jam'iyyar APC, ku zaɓi Dauda Lawan. Mutum ake zaɓe yanzu, ba a siyasa ba. 'Yan Zamfara, ku wayayyu ne, ba gidadawa ba ne ku. Kada ku ɗauki ƙararrawar shaidan ku je ku ce za ku jefa wa APC saboda ba dan wani abu ba, saboda gwamnan, saboda shugaban ƙasa ina son sa. A'a, yanzu siyasa ta huce wannan. Ba gidajiyar siyasa ake yi ba. Dan Matawalle shugaban ƙasa ina son sa, ba zai tilasta muku ba. Ƙuri'a ta ku ce, kada a tilasta muku. Fito ku zaɓi Dauda Lawan. Dauda Lawan shine mai makoma mai kyau, shine mai manufar arziki da zai sa muku, wata tsamo muku kitse daga wuta ku ci. Ku jarraba shi 2027, idan bai muku ba ku canza shi. Amma yanzu ku yi taron dangi ku karya APC, shine mafi mutunci a gare ku, kuma mutuncin ku zai tsira.
A ƙarshen ƙarshe, wanda da shi zaka ƙarƙare mana har sallamarka, kallon da ake yi, idan har wancan haƙa naku a jihar Kano ya cimma ruwa a kotun ƙoli, Za fa a dawo da jihar Kano zaɓenta daban da shauran zaɓukan da za a ringa yi a wannan ƙasa, wanda suke kallon cewar haɗari ne.
Da yadda Allah ya cimma ma. To baka ganin Kogi da Enugu da ina ne su bai ba nasu ko sati 2 ba a yi ba?
Su kai jihar Kano tasiri a siyasar ƙasar nan.
To jihar Kano komai tasirinta, zaɓen a yi shi daban-daban.
Ba mu yarda cewa ayi ba, ai gaskiya ce ta Babu wani haɗari, alheri ne.
Baka kallon haɗarin da za a
Ka taɓa jin haɗari ya samu jihar Kano? Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba a taɓa gwamnan da ike kashe kuɗi akan addu'a, ike tara malamai a yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ba a taɓa samun gwamnan da ike kashe sama da biliyan nawa akan harkar tsaro. Yanzu galibin tsaron, billahi lazi, da Katsina da Zamfara duka gaba ɗaya da satellite ɗin Kano ake amfani. Yanzu idan aka buɗe maka ita, sai ka je ka gani duk abin da ike cikin wannan jeji namu na, ya sunansa, wannan na Falgore, duk Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne. Ai Kano akwai waliyan Allah, akwai bayin Allah, kullum addu'a muke Allah ya bamu zaman lafiya. Ba dan haka ba, ai da waɗannan 'yan Kwankwasiyya da sun janyo wa mutane bala'i a Kano. Amma ƙarfin addu'ar bayin Allah da su da suke addu'a akan ƙarya, akan yaudara, Allah sai ya nuna musu gajiyawarsu, kuma sun ringa gamuwa da matsala kenan har yau mutunadi a siyasa. Ba za su fita daga matsala ba. Kwankwaso ba zai fita daga matsalar siyasa ba, ƴan korensa ba za su fita daga matsalar siyasa ba. Ni dai abin da nake cewa, waɗanda suke da sauran kwana watan a siyasa, su yi maza su gaggauta su baro NNPP. Kaga kamar Jobe, kamar Kabiru Alhassan, kamar Kawu Sumaila, wallahi ku yi maza ku komo gidanku na da. Ku yi maza ku komo gidanku na da.
Yaƙi fa da ake yi.
A'a.
Yana jam'iyya.
Jumana, in yana jama'iyya ta ai daban, yaƙin da nake yi da shi daban, akan rashin gaskiya nake yaki da shi, kuma shi ya san abin da nake faɗa a kansa ƙarya ne.
To yanzu kana buƙatar
Na san abin da yake faɗa a kansa ba ƙarya ba ne.
Eh, shine nace yanzu kana buƙatar ya dawo.
Ai yanzu buƙatar su ce za ta sa su komo APC. Ina NNPP take? Ta riga ta mutu, ta zama kyan wallami, ba cizo ba ya kushi. Bare mu karɓi, bare Allah ya karɓe wannan gwamnan, shikenan. Kurin kuskan dan ƙwarya na ga ta iskancin siyasa irin na ƴan Kwankwasiya. Ku je can ku ci mutuncin mutane. Dan haka yanzu wancan karan da aka ba su ƴan majalisar tarayya, ihu suka ringa yi, shari'a mutumin mutanen kirki ne, wane ne wane ne, amma da suka ta shafe su yanzu zagi suke da rashin mutunci. Yanzu ka duba wannan wane ne, Barista Hikima Fage ɗin nan, yanzu inda suke masa bala'i, suke cin mutuncinsa, amma da ɗan Kwankwasiya ne. Amma yanzu gashi, eh, ko ba dan siyasa ba ne, ya goyi da bayan su 100%, amma tunda ya faɗa musu gaskiya ba wanda suke zagi irin su. Ai ba marasa kunya, marasa mutunci, marasa adalci. Yau idan waliyi ne kai ka tafi ka bar yan Kwankwasiya, billahi sai sun tsintsine maka albarka. Ai mutane ne da suka gaji rashin mutunci a wajen mai gidansu Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga ƙarshe ina fatan alheri, kuma muna daɗa jaddada mubayi'an mu a wajen mai girma Sanata Barau Jibrin da ayyukan alkhairi da ike yi, da ya tara gaba ya tara baya a wajen jihar Kano da arewacin Najeriya. Muna nan tare da kai, babu gudu, babu ja da baya, kuma alheri ina nan ninkin ba ninkin. Yanzu aka fara ganin alheri. Muna tare da Barau. Barau Jibrin mutum ne shi mai mutunci, mai kima, wanda baya son zaman banza, wanda baya son yara ba su da ilimi, wanda baya son tsofaffi ba su da aikin yi. To muna tare da shi 100%. Mun yadda Barau abun bi ne, mun yadda shugaba ne da za mu bi, wanda ba za mu da na sani ba. Irin su wancananka da aka bi su, yanzu an zo an yi da na sani, shine gaba kura baya tsayaki Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ka kiyaye mu da sharrin bin Rabi'u Musa Kwankwaso. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu sauraro, yadda ta kaya kenan cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, a cikin wannan shiri da ya zo muku daga nan farin cikin al'ummar Rahama Radio da ke da shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. A madadin sa da madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi. Da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.